A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. A yau liman ya yi magana akan cewa haƙiƙa bautar Allah ita ce kaɗai hanyar da ɗan adam zai samu mafita duniyar lahira. Da haka liman ya yi kiran mu da mu bauta wa Allah, kar mu ƙi bauta masa, mu yi imani da shi shi kaɗai, kada mu yi tarayya da shi, mu yi biyayya a gare shi, kar mu saɓa masa, sannan kuma mu gode masa, kar mu butulce masa. Liman ya ja ayoyi masu yawa wa'inda daga cikinsu Ubangiji Subhanahu wa ta'ala yana cewa: ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku mutane, ku bauta wa Ubangijinku wanda ya halicce ku da wa'inda ma suka gabace ku, ko kwa tsoraci Allah. Haƙiƙa mutum ya kalli kansa, ya duba kuma wa'inda suka gabace shi, sawa'un wa'inda suke da rai suke a gabansa yake gani, kowa ya karanta a tarihi ma, ka bi duniya ka kalla. Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ce ka yi tafiya a doron ƙasa domin ka ga abin da zai saka ka ji tsoron Allah. Ka ga makoma ta mutane daban-daban, da wa'inda suka bi Allah da wa'inda suka saɓa masa. Irin ayyukan da suka aikata da tasirin da suka yi da abin da suka bari, mai kyau ne ko mara kyau. Wanda wannan ya ishe ka ka hankalta, ya nuna maka cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma babu abin tsoro sai Allah, kuma babu abin da ya cancanta kai ma ka tsayar da bauta zuwa gare shi sai Allah. Saboda haka idan mutum ya haka sai ya samu tsira. Kuma Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya raba mutane daban-daban. Akwai mutane waɗanda suke su sun yi imani da Allah shi kaɗai. Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ce: wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Duk wanda ya nufi lahira da aikinsa kuma ya aiki domin lahira, to haƙiƙa irin waɗannan ayyukansu abin godewa ne. Akwai kuma waɗanda suke su wato munafunci suka zaɓa. Su ma Ubangiji ya bayyana makomarsu kala-kala a cikin Alƙur'ani. Ya nuna cewa al-munafiquna wal munafiqatu ba'dhuhum awliya'u ba'd. Kuma a wata ayar ya ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Haƙiƙa munafukai suna cikin mashimfiɗi na ƙasa a cikin wuta. Sai an fara saka su tukunna a kusa da zafin, sannan ma kafirai su biyo baya. Kuma sannan su munafukai sashen su masoya sashe ne. A ranar lahira ba za su ga haske ba. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce yawma yaqulul munafiquna lillazina amanu nzuruna naktabis min nurikum. Lokacin ranar nan da munafukai za su ce da muminai, ku tsaya mu ringa ɗosana daga hasken ku. Sai a ce da su ƙila irji'u wara'akum faltamisu Nura. Ku koma daga baya dai kuma ku je ku nemo hasken da za ku ɗosana. Da suna komawa baya sai aka ce me? Faduriba bainahum bisu bibabin batinuhu fihi rahmatu wa zahiruhu min qibalihi al'azab. Sai a buga bango a tsakanin su wadda take da ƙofa, bayan ta rahama ce, gabanta kuma azaba ce kurin da munafukai za su tarar kansu a ciki. Kuma mai Ubangiji ya ce yunadunakum alam nakum ma'akum qalu bala walakinnakum tarabbastum anfusakum wartabtum wa garratkum al-amani hatta iza jaa amrullahi wa garrakum billahi al-ghurur. Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ce ina ai ba ku kasance a haƙiƙanin gaskiya kuna tare da munafukai ba, a'a, kun yi nauyin jiki a rayuwarku a baya a duniya, kun ruɗi kanku, kun yi ta saka buri wanda kun zata wannan burin shi zai tseratar da ku. Amma ina, a cikin hadisul ƙudsi Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya faɗa cewa haƙiƙa mutumin da yake yaudarar kansa shine wanda yake yin buri kuma sannan bai ƙi yin aiki. Wai bai yi aiki ba amma kuma sai ringa buri, ai ba komai Allah zai tseratar da mu, ai ba komai Allah zai saka mu a cikin aljanna. To ai koyaushe Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ce ka yi imani ka yi aiki, ya ce ka zauna ne? Bai ce ka zauna bayan imani tashi za ka yi ka yi aiki. Shine abin da zai sa ka samu wannan tsiran. Imani kuma mataki ne wanda idan babu shi wannan aikin ba zai zama ya tseratar da kai ba. Da haka liman yake nunawa cewa haƙiƙa waɗanda suka riƙi wani wanda ba Allah ba, wato Ubangiji ya ba da misalin su, mathalul lazina takhazu min dunillahi andadan ka mathalil ankabuti ittakhadhat baitan wa inna awhanal buyuti la baitul ankabuti law kanu ya'lamun. Haƙiƙa waɗanda suke kiran wani ba Allah ba, suke tarayya da shi a wurin bauta, ai kamar su kamar wanda ma ya riƙi gidan ankabuti, wato gizo-gizo kenan, ya ce wannan gidansa ne. Allah ya ce a gidan duniya kaf babu gidan da ya kai gidan gizo-gizo rauni. Duk wanda ya san saƙar gizo-gizo ai ya san ba gurin zama ba ne. To balle ma malamai sun yi bincike, ba wai gidan ne kawai ma abun kallo, wai abun fa yanzu ne kurin kana sa tsinke ka kawar da shi, ba tsintsiya ba, tsinke ka sa ka kawar da shi. A ce wannan gidan zama ne na mutum ko kuma na wata halitta? A'a, su a cikin gidan kashe junansu suke yi.
Ita matar ita take fara kashe mijinta. Ita ma bayan ta haifi 'ya'yanta, in suka tashi su ma su juya su kashe ta. A haka suke rayuwa. So ba ma kawai gidan ba ne. Yadda rayuwar cikin gidan ma shine ma bala'i. Amma Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya ce to wanda ya riƙi wanda ba Allah ba, to kamar wanda ya riƙi gidan gizo-gizon nan ne. Ka zauna ka kanka karatun ta nutsu. Da haka da ƙarshe liman ya nuna mana cewa ɗaukaka ta Allah ce, ta manzon Allah ce. Duk wanda yake neman ɗaukaka ya neme ta a gurin Allah, don Allah ya faɗa man kana yuridul izzata falillahi izzatu jami'an. Duk wanda yake son ɗaukaka to ya sani cewa ɗaukaka ta Allah ce. Ka neme ta. Ta ya za ka neme ta? Shine ka yi imani, ka yi aiki nagari. Sannan kuma Ubangiji ya ce ilaihi yas'adul kalimu tayyibu wal amalu salihu yarfa'uhu. Izuwa gare shi ne kalma kyakkyawa take tafiya, kuma aiki mai kyau izuwa gare shi Allah yake ɗagawa sama. Kenan koyaushe ka lazimci faɗar kalma mai kyau. Kalma mafi kyau ita ce la ilaha illallah. Aiki nagari kuma shine duk abin da muke faɗa muku a wa'azin nan. Ku yi azumi, ku yi zakka, ku yi hajji, ku yi gaskiya, ku yi imani, ku yi tausayi, ku yi adalci, ku yi biyayya ga na gaba da ku. Ubangijinku shine na farkon wanda za ku bi. Sannan duk wanda yake na gaba da ku, ku bi shi, ku tausaya na baya da ku, ku riƙe amana. Waɗannan su ne ayyuka nagari waɗanda za su tseratar da ku duniyar lahira. Don haka Sayyidina Umar yake nuna cewa nahnu qaumun a'azzana Allahu bil Islam fa man ibtagha min ghairi al-islami izzatan adallahu Allah. Annabi Sayyidina Umar ya ce mu mutane ne da Allah ya ɗaukaka mu da musulunci. Duk wanda ya nemi ɗaukaka a wajen musulunci to ya sani cewa sai Allah ya wulaƙanta shi. Ina fatan dukkaninmu za mu yi riƙo da wannan, mu san cewa duk abin da Allah ya mana, ya yi mana ne don maslaha a gare mu, ba don ya tozarta mu. In mun riƙe mun tsira. Allah ya sa mu dace.